Ke ƙaunar yanzu zamani ya canza. Mace duk ƙaunar da take ma, kai ƙoƙari ka nemo na. Kai ƙoƙari ka ganka da naira. Idan ka ganka da naira, sai ka gani ƙauna ta miƙe. Amma in baka da naira, sai ka gani ƙaunar ta ƙare. Ni ma da ka ganni makaho, matan zamani na riga na gane halin su. Matan zamani idan suka ganni da naira, in dai suka ganni, in suka ganni da jamman naira, in na biyo maganar yarinya, ko da kyakkyawa ce, ko ta fi bature kyawu, in na ce ina ƙaunarta, sannan sai ta durƙusa a gurina, sai ta ce, to malam, ai mutum ba zai ƙi mutum ba, tun da kana ƙaunata, ni ma ko ina ƙaunarka, shi aure babu haramun. Har ma ka ji ta wa'azi, ka ji ta wani ɗan wa'azinta, sai ka ce, to malam, ai Allah ne ya yi ka, ni ma Allah ne fa ya yi ni, da kai ai ba bambanci. Idan na ce yarinya kin san babu ido a gare ni, sai ka ce, kai malam, dan Allah manta da makanta, manta da makanta, masu idon ma mai suka fika, ga kaɗan gajeren yaro, ga kyakkyawan fuska, kuma ga ka da damman naira, dan Allah manta da makanta, ka kai ni gidanka. Yarinya ta ganni da naira, amma in ba ni da naira, ko da mummuna ce, in na ce ina ƙaunarta, sai ka koma gefe ka ce la ilaha illallah. Yanzu ka dubi kamata ka ce ni ce matarka. Subhanallah, ko babu maza a garin nan, mai zan da makaho? Yaya zan yi auri makaho? Ka ga ba ni da naira. Ai ko matarka ta aure sai da kuɗin ka take ƙaunar ka. Idan ta ganka da naira, in ta ganka da naira, nan sai ka da sabon suna, sai ka kira ka da malam, har ta ce da kai alaramma, sai kuma nan baka san komai ba. Bayan har ma ka kira ka sharifi in ka kama zigar ta ka ƙone. Wani matar ka ta aure idan ta ganka da naira, sai ka ce haji baitan lahi, amma in ba ka da naira, sai ka kira ka da gautan lahi. Amma in kana da naira, wai matar ka da aure mun ka sa ta yi maka aiki, in ta yi da gun aiki da za ka ranga mata mari, ba za ta ce da kai komai ba. Sai dai ta yi ɗan kukanta da shafe, ta yi ɗan kukanta. Idan ta daina, in ba ka nan ta ɗauko naira, sai ta kira ɗan yaro ta ce a sayo mata nama, ko a sayo ragadada, ko a sayo mata soyan Alhaji Yakubu, shi ya fi yaji. A sayo mata nama, in ta zauna tsokan nama, sannan sai ka ji ta yi jawabi, ta ce mata na gidan nan, ga wani ɗan labari, tun da na zo ni gidan nan mijina bai taɓa zagi na ba, amma da ya je gun yawo wani ya ɓata mishi rayi, daga zuwansa ya mare ni. Don wannan ɗan maye, ni dai ba za na kula shi ba, dukansa bai wuce wasa ba. Yarinya ta ganka da naira, amma in baka da naira, in baka da naira, idan ka ce mata wanta gida ne mijinki na aure ko kya sami gidan aljanna, sai ka koma gefe ka zumburi baki, dan ka ta buga cinya, ka ji ta buga cinya, sai ka ce kai malam, yanzu nan wa'azi ne za kai? Subhanallah, banda kaddarar Allah ma wa zai auri kamar ka, kamar da mijin aure ne, ka ga ba ka da naira. Ma su ma kan zamani sai da kuɗin ka suke ko kai dan munni ne, sai ka kira ka da katon ƙauye ka ce baka ma iya sa riga ba. Bayan wannan, ko ka fi bature kyawu, an baka da naira nan sai ka faɗa maka muni. Su ma firgan zamani sai da kuɗin ka suke ƙaunar ka. Ya matar ka idan ta yi yaji, in za ka yi biko, ɗau naira ka zuba a jakarka, ka je gidan firganka, sannan ka ce kana son biko, ka gama su da Allah, ka ce kana.
Son biko in sun hana raba musu naira, da ka miƙa musu naira. Ƙara ɗan shi waliyin auren sai daga can ya miƙe yana ba da babban riga. Da ce dama na san haka za a yi, dama a gidan nan wanda ta yi ‘yar banza na san ta tun tana ƙaramarta, ita ba ta da kunya, dan kwamitin nan nata ni a guri na ba shi da aiki, ga kirki a gurinsa, bayan wannan ga riƙon aure a gare shi. Mijin nan nata bayan baya barin matarsa da yunwa, amma ita ‘yar banza ce, ba ta son zaman aure, ita dai ta fito tana yin yawo. Yanzu nan ka gani da goya yana ina yarinyar, ga mijin ki can ku gabi. Mijin ki na aure in kin iya ki ci shegen duka. Wannan ƙwarai da kwan a gidanka, to ka ga naira sai ta yi aiki. Datti da ya ga hasken naira. Wannan fa sai ka kwan a gidanka. To don haka malam, a kuɗinmu na naira, a kuɗinmu na naira, 'yar 50 ita ce a samako, 'yar 5 Hadiza, a bayanin naira 'yar Murtala ita ce Safara'u. Ka san Safara'u mai sa ka mai da arne malam. Subhanallah, har ma ka durƙusa a gurinsa don ka gani da naira. Sai ka ce masa malam. Kuma bayan naira sai kuma zancen girki. A bayanin girki tuwon buraburko Musa ne, tuwon dawa Ibrahim, fate-fate Isiyaku, dambu sunansa Sha'aibu. Dambun tafasa shi wannan Kasimu ne sunansa. A bayanin girki dambun rama shi ne Alƙasim. A bayanin girki kunun kanwa Salmanu, kunun mai gaya Ahmadu, shi kuma mara gaya Kalhanu. Wai fura a dama da nono, ga sukari ya kama, na galanta na sunan da marar nono Lami magaba. Ko sai ne Malam Dauda, tsire gina ne sunansa, a cikin miya Idrisu. A bayanin girki dan wake ne Haƙilu, ka san sai da ruwa a gabanka. Kifi sunansa Jamilu. Shi ƙashin miya Idrisu, kifin miya sunansa Jamilu. A rana sannan a bayanin girki tuwon masara Usmanu, na shinkafa Safiyanu. A bayanin girki shinkafa sunanta Halima. Dawa Rakiya sunanta, maiwa kuma Indo A'i, masara ita ce Zabba'u. A bayanin girki alkama kuma Fatima Binta. Da haka bara barkono Rawano, gishiri ne Malam Lambo. Magi sunansa Uzairu. A bayanin girki idan ka ji kafino sai rogo, kafino sai rogo, ya samu man gyaɗa da ƙarago, a zuba masa yaji, kai nan marfara har Ahmadin kunnen ka ya tashi. Bayanin goro malam Lawan, gajeren malam shi ne mai gogen zamani. Ta fi gajeren malam bayan wannan ta haka ba gajeren malam ba yana ga ya haka ba. Ma'aikata muna gaishe ku, karfanninku da aiki gidan rediyon Kano mun. Rana labari Kamo Idrisu mana gaishe kuma bayan wannan na labari Malam Ibrahim na labari na Malam Ibrahim kafin da na gaishe ha kuna mana haira ya haka ba dan kun daɗe kuna mana haira. Alhamdulillah da ni da ku, alhamdulillah. Mu da aikin da kuke mana, Ubangiji Allah ya biya ya muku sakamakon alheri tun da kuke ƙaunar sana'a ta. Sana'a ba da gidan rediyon Kano kuma bayan wannan alhamdulillah Hajiya Mariya muna gaishe, Mariya ga daɗin ita ma mai bara yana gaishe, Laraba Abdullahi mai bara yana gaishe, Abu Adiwa mai bara yana gaishe, Bayan wannan sai mu je bayanin goro. Goro ga ruwa sha ɗauri, ɗan an gwada ɗan shagamu, goro ɗan mutanen nesa, ɗan turu da ne ɗan mafura da bakin lamba. Kaga halin goro, idan ya zo ka kamar ɗan sarki, goro gadan ya ƙi ka, jattai ma ya fi ka mutunci. Subhanallah. Idan kuma goro ya ƙi ka sai ya raba ka da auren fari. Ka ji kirarin goro. Ka ji halin goro mai sa a kai ka gonar gado. Idan ku yana ƙaunar ka, ya fi sarkin ƙauye ko da daban dubu a gidanka. Idan kuma goro ya ƙi ka, mahaukacin kare ya fi ka. Ka ji kirarin goro, idan ya tada ƙiyayya ka ɗau fusa ka fice wa gidanka, ɗan maka burma jeji. Subhanallah, ɗan ba ka kai bokanci, ka ɗau a shasha, ka ɗau a shasha kai shashanci. Ka ɗau a shasha kai shashanci. Ka ɗau garara kai garari, ka ga goro ya yi tsiyarsa. Idan ko yana ƙaunar ka, sai ka wanke 10, ka sa biyar ka sha daɗin ka. Ya gaba, goro in yana ƙaunar ka, ka ga gidan mai goro, ga gida kyakkyawa, an shafe da siminti, ga farar ƙasa da filasta, an buga masa kwano, ga ruwa kuma ga lantarki. Duk a gidan mai goro, ga gero ga dawa, ga tsiro ga acca, wajen kuma ga shinkafa da alkama a gidan mai goro. Ma an maka malam. A gidan mai goro ga mata huɗu nan ka auro, ƙanana ba manya ba, wannan tana cewa na fi, wannan tana cewa ƙarya ne. Duk a gidan mai goro, amma saboda tsabar kyawu. Ka ga goro ya karɓe ka. Ya haka ba kuma bayan wannan ga rali ga roji ga hakili a gidan mai goro, ga Kawasaki ga Honda, ga kuma Honda Bele, titi ƙirar Concord wannan ma a gidan mai goro. Ka ji rodi masta shi ma abin hawan mai goro. Kuma bayan wannan ka ji ƙananan motoci duk suna gidan mai goro. A gidan mai goro, GL a gidan mai goro, MG a gidan mai goro, Bikon a gidan mai goro. Fitiro a gidan mai goro. Bayan ga magobura Marsidi wadda ta fi sarkin ga magobura Marsidi, ta fi sarkin ƙauye na wannan ma sai wani da wani, amma ga ta gidan mai goro. Ga kuma.